Tana magana akan wato yadda zunubi yake daidaita al'umma kuma yakan ba ta mummunan ƙarshe. Saboda bazuwar fasadi da yake ta faruwa a irin wannan tsufi da muke rayuwa, ya zamanto dole a ja hankalin mutane da hukumomi da masu anguwanni da ɗaiɗaikun mutane su taimaka wajen hana zunubai, domin zunubi illa ce, baya shiga guri ya bar gurin da alheri, baya shiga ƙasa ya bar ƙasar da alheri, baya shiga gida kuma ya bar gidan da alheri, ba zai shiga zuciyar ɗan adam ba ya fita haka kawai sai ya ɓata. Zunubi shi ne tushen bala'i da duk ake ciki. To an kai matsayar mutane saboda kuɗi, saboda san duniya, suna tsafi, suna zinace-zinace, suna aikata kaba'irai, suna yin abubuwan da ba su dace ba, wadda wasu idan an faɗe su ma za ka ga cewa anya ɗan adam zai iya yarda ya afkar da irin wannan zunubi saboda duniya. Na'am, a ce maka mutum zai iya zina da uwarshi don ya samu kuɗi, kuma uwar ta yarda don su samu kuɗi a yi. To irin waɗannan al'amura mun kai mataki da dukkan abin da muke kallo yake faruwa da mu, hakikatan lamarin ya ɓaci ya kai iyaka. Saboda haka ana zubar da ‘ya'ya a haifa a jefar, gidaje munana ana buɗewa, luwaɗi iri daban-daban, group na mata waɗanda suke zina da sunan aurensu, su mata ne masu aure amma mazinata, suna da group iri daban-daban. Jama'a, ina za mu shiga? Ina za a shiga da irin wannan abubuwa? Saboda haka masu anguwanni da sarakuna da waɗanda suke masu abubuwa su saka idanu akan wasu al'amura. Lamuran ya kai yadda duk ba a tsammani. Wani abin in an gaya maka kwakwalwarka sai ta yi kamar za ta rikice. Saboda a wannan al'umma kuma baƙin ciki shine mutumin da zai zo ya tsaya ya ce ma Allahu akbar, shi ne yake aikata irin wannan aiki dan duniya. Wanda zai zo ya tsaya ya ce wai Allahu akbar da sunan zai fuskanci Allah ya fi kowa girma, shi ne zai yi irin wannan mummunan aiki. Mahaifiyarsa ta ba da kanta gare shi ya yi zina da ita dan ya samu kuɗi, kuma wai don su huta da takaicin duniya. Wannan wace irin al'umma ce? Wani irin abu ne haka da irin waɗannan bala'o'i da mutane suke sa kanmu, suke sa al'umma a ciki? Shi yasa za ka ga dukkan al'amura sun kasa daidaituwa. In kuɗin ne ka kasa samu, ka yi tsafi, ka yi duk munanan abubuwan da za ka yi, noman ka gagara yi, ko kuma ka yi noman Allah ya turo ruwa ya halakar da amfani. Duka wallahi hukuma ce Allah yake nuna wa mutane, ishara ce, abubuwa daban-daban Allah yake nuna wa mutane su daina ba za su daina. Allah ya yi gaskiya ya ce lokaci zai yi da mai imani zai yi da'awar cewa gara ya mutu da wannan rayuwar, saboda bala'in da yake afkuwa da musifar duniya. Allah ya sauke. Godiya ta tabbata ga Allah wanda dukkan halittunsa sun tabbatar da rububiyarsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma dukkan ayyukansa sun tabbatar da uluhiyarsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Sun shaida babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya wanda ba shi da abokin tarayya. Sannan muna shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi tare da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka shirya da shiryarsa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, domin jin tsoron Allah Ubangiji ya ce duk wanda ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita a cikin rayuwa. Ku sani ya ku taron musulmai, musiba ba ta aukuwa sai da izinin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Alqur'ani yana faɗin cewa duk abin da ya same ku na musifa ya samu ne da izinin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda duk yayi imani ya gyara aikinsa, wannan ya shiryar da zuciyarsa zuwa ga Allah. Kuma shi Allah wato mai iko ne, masani ne akan komai. Ku sani lalle musibu suna faruwa ne ta hanyar Allah yana nuni wa mutane da cewa akwai musifa a gaba, kuma Allah yana kawo musifa ne domin faɗakarwa daga wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala, domin faɗakarwar ta amfanar da waɗanda suke saba mashi cikin aikin zunubin da suke yi. Sannan aya ce wadda take tsoratarwa ga waɗanda ba su shiga irin wannan aikin ba su daina. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ba mu aiko da ayar mu ba sai dan ta zamanto tsoratarwa domin mutane su daina. Saboda haka ya zama wajibi akan dukkan bayi su koma ga Allah kuma su sadar da umarninsu zuwa ga Allah, su nemi daidaituwa zuwa ga Allah da tsayuwa akan abin da Allah ya ce su tsaya tun kafin lokaci ya kure musu. Ubangiji yana faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa wallahi muna ɗanɗana musu azaba a wannan rayuwar, azaba mafi kaskanta, wato ita ce mafi kusa kafin babbar azaba ta zo, ita ce ta lahira, ko za su wa'azantu. Dukkan abin da Allah ya yi wa mutane na tsadar kaya na bala'i da yake saka musu, yana yi musu ne ba don komai ba sai don su koma kafin babbar musifa ta zo musu, ita ce ta lahira. Ya ku musulmai, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ma kowane abu sababi, kuma wannan abin da ya sa masa sababin yake jawo shi ko kuma wani abu ya tafiyar da shi. Da'a ma Allah maɗaukaki da da'a wa manzon Allah kira da aminci su tabbata gare shi sababi ne na jawo ni'ima akan mutane, har ma ni'imar da ba su da ita sai Allah ya kawo musu saboda sun yi ma Allah da'a, sun yi wa manzon Allah da'a. Sannan kuma Allah zai kiyaye musu wata ni'imar da ya ba su, zai tsare musu ita, ba zai tafiyar da ita ba. Su kuwa ayyukan zunubai da saba ma Allah da saba wa manzon Allah da yin abin da ka ga dama a bayan ƙasa da aikata mugayen ayyuka na kashe-kashen rayuka da zinace-zinace da munanan abubuwa sukan zamanto sababi ne na tafiyar da ni'imar da na muku, sannan kuma su zamanto sababi na saukar muku da bala'in musifata wadda ni na halitta ta na ajiye ta. Domin ai dukkan masako suna tafiyar da ni'imar da za ta zo muku ne nan gaba, ta kwaranyar da wadda kuma kuke tare da ita, ta kuma yanke muku wadda za ta zo a nan gaba. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗanɗa muku musifar zunubanku ko cewa za ku komo zuwa ga Allah. Ya ku musulmai, ku ji tsoron Allah kuma ku ji tsoron aikin zunubi, ku ji tsoron saba mashi Allah Tabaraka wa ta'ala, ku ji tsoron hatsarin zunubi akan jikinku da zukatanku. Allah yana iya saukar muku da cututtuka iri daban-daban saboda zunubanku, yana iya toshe zukatanku su kasa fahimtar alheri. Ku yi ƙoƙari ku yi duba, ku yi tunani cikin bayyanuwar abubuwan da suke faruwa a ƙasashe daban-daban da kuma cikin al'ummomi iri daban-daban, a yankin ƙasa daban-daban. Dukkan su waɗannan suna faruwa ne sanadiyar zunuban da suke faruwa a bayan ƙasa. Domin ayyukan sabo masu rasar da ni'ima ne, ko masu jawo azaba ne, masu gadar da nau'o'i ne na bala'in musibu iri daban-daban da kaskanci akan al'umma, kuma tana saukar da nau'o'i iri daban-daban na sharri iri daban-daban, tana saukar da fitintinu iri daban-daban. Zunubai suna kawo musibu iri daban-daban a cikin gari da garuruwa, kuma cutarwar zunubai a cikin kowane ɗayanmu da kuma guruf ɗinmu duka na mutane gaba ɗaya ita ce mafi tsananin abin ƙi sama da cutar jikin ɗan adam da yake yi na zazzaɓi ko rashin lafiya wanda yake samun jikinsa. Domin cutar zunubi a cutar rashin lafiya ta jiki ana sha mata magani, amma cutar zunubi wal Allah wutar jahannama kaɗai ke iya maganinta. Babu shakka idan ɗan adam ya renar da kansa ya tarbiyyantar da kansa akan ayyukan zunubai, to yana tabbatar masa da gabar Allah a kansa, kuma yana jawo masa ƙiyayyar Ubangiji, kuma yana zama kaskantacce a idon wato shi abin nan a idon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah yana saukar masa da takaici da yawan tunani da fargaba da faduwar gaba wanda yake ba zai taɓa samun hutu ba a cikin zuciyarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa yayin da kuka karkace ni kuma sai na karkatar da zuciyarku, suka zamanto gangar jikinka inda yake daban, zuciyarka kuma inda take daban. Ana ganin ka zaune amma damuwarka ta fi kowace irin damuwa, saboda Allah ya karkatar da zuciyar akan tunanin wahala da kuma bar musibu da fitintinu irin wanda ya sa ta a ciki. Ya ku musulmai, lalle ku sani zunubai da ayyukan sabo su ne asalin kowane irin bala'i a bayan ƙasa, su ne maɓuɓɓugar kuma kowace taɓewa, su ne matsala wadda take tsirar da fushin Ubangiji kuma take sa Allah ya ramuwar gayya akan mutane.
Wata ni'ima ba ta taɓa kubcewa ta gudu wa mutane ba face sai dan zunubi. Sannan wata uquba ba ta taɓa saukowa akan mutane ba sai dan zunubi. Sannan kuma ba a taɓa saukar da wani musu da jayayya da yaƙe-yaƙe da kashe da cin nasarar abokan gaba akan ku face sai dan zunubi. Sannan babu abin da ke saukar da cututtuka iri daban-daban wato illa zunubai. Sannan musibu suna yin hari, suna kawo hari akan mutane da abubuwa na wahalhalu daban-daban. Duk waɗannan suna faruwa ne saboda shi'umci da ɗabi'u munana waɗanda mutane suka ɗauka na aikata munanan zunubai a cikin rayuwarsu. Ya ku bayin Allah, a cikin duniya dai da lahira babu wani sharri kamar zunubi, babu wata bala'in cuta kamar zunubi, babu wani bala'i kamar zunubi. Wannan kuwa dukkan abin da ke faruwa sabuba ne na irin munanan abubuwan da mutane suke aikatawa. Ubangiji yana nuna cewa ba a azabtar da wata al'umma ba daga cikin al'ummomin da suka gabace ku aka halakar da su ko aka dulmiyar da su face sai dai dan aikin zunubi. A cikin wannan akwai aya ga dukkan mai hankali ya lura. A cikin wannan kuma akwai dukkan misalai na al'ummomin da suka gabata wanda isarwa ce da tunatarwa ga waɗanda suke masu hankali, ga waɗanda suka zamanto waɗanda suke da zuciya, waɗanda kuma suke jefa jinsu kuma suna halarci kuma suna fahimta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi magana yana mai bayyana sababin abin da ya sa ya kama wasu ya halakar da su, ya musu uquba, ya azabtar da su, ya halakar da su, wanda Alqur'ani kullum yana ba da labarin, yana cewa kowanne mun kama shi da zunubinsa ne. Wasu daga cikinsu mun aika musu tsakon kwani na bala'in wutar jahannama, wasu kuma muka kama su da tsawa, aka tsawa ta zo ta lalatar da garin, wasu kuma muka dirkakar da su cikin ƙasa, muka umarci ƙasa ta tsage ta rushe duk su fada a cikin halakar da su. Wasu kuwa ruwan sama muka, wato ruwa muka fito da shi ya halakar da su. Ubangiji ya ce ban zalunci kowa ba, su suka zalunci kansu da kansu saboda an musu kashedi sun ki, sun bi abin da ransu yake so, sun zalunci kansu da kansu. Dukkan waɗannan ya faru a cikin al'ummomin da suka wuce kafin mu, wanda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayyana cewa idan fa mutane ba su daina ba, zai iya riskar da waɗannan akan waɗancan da irin musifu kala-kala daban-daban, kamar yadda Allah ɗin tabaraka wa ta'ala yake faɗi, yana cewa ba mu ne muka halakar da na farko ba, sannan muka biyar da wasu a bayansu, sannan kuma ya ce ai haka muke aikatawa da masu laifi. Babu wata fitina da za ta bayyana a cikin gida na musifar zunubai face sai ta halakar da wannan gidan. Babu wata musifa da za ta afku, babu wani zunubi da zai afku face sai ya halakar da waɗannan gari. Babu kuma wata zuciya da zunubi zai samu zama a cikinta face wannan zuciyar sai ya makantar da ita. Babu wata musifar cuta da za ta bayyana cikin al'umma saboda zunubi illa sai ta kaskantar da wannan. Da ita ne Allah ke gusar da ni'ima saboda sabon da ake wa mutane, ake yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Da sabon da ake ne Allah yake saukar da hukuma, sa'annan kuma lafiya ta canza ta koma, ta tashi daga lafiya ta koma rashin lafiya, sa'annan kuma ya jawo fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmai, babu wani bala'i da ya sauka a cikin al'ummomin da suka gabata na kaskanci da wulakantuwa da raɗaɗin hukuma wanda Allah ya ɗora musu, da fitinar girgizar ƙasa, da kuma sallaka musu shugabanni marasa tausayi a kansu su azabtar da su, da sai ɗara waɗanda ake samu daga fajiran mutane, da tashin farashin kaya, da musifa iri daban-daban, da kuma bayyanuwar laifuffuka a baya. Babu abubuwan da suke jawo irin waɗannan abubuwa sai zunubai da kuma ayyukan zunubai, wato da ayyukan sabo. Ku yi lura ya kuma abota hankali, ku yi lura ya kuma abota gani, ku yi lura ya kuma abota hankali, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗi, yana cewa shin ba ku gani ba da yawa muka halakar na daga cikin karnoni waɗanda mun ba su tamkini a bayan ƙasa, mun ba su ƙasa sun zauna, mun rayar da su irin rayarwar da mu ba wato ba mu yi muku ba. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce daga ƙarshe da suka yi aikin zunubi muka aika musu da tsakon kwani, wato na azaba. Muka aika musu da tsakon kwani na azaba, muka kama su da zunubansu, muka halakar da su, sannan muka ƙagi wani ƙarni na daban a bayansu. Babu abin da ya fitar da iyayenmu guda biyu, Annabi Adam da matar shi, daga cikin aljanna wato sai zunubi, wanda gidan aljanna gida ne na jin daɗi, gida ne na ni'ima. Sannan Allah ya wurgo su wannan duniya, gida ne na raɗaɗi, gida ne na bala'i, gida ne na wato takaici da bakin ciki. Babu wani abin da ya dirkakar da Fir'auna da mutanensa cikin ruwa Kuma Allah ya wato ya dirkakar da Ƙaruna a cikin ƙasa, face zunubai ne duk suka jawo waɗannan al'amura. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana yana mai bayyanawa da shaidawa waɗanda suka shaidi wannan bala'in akan idanunsu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa su riki wato lura da kula. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa mun bar wannan halakarwar ta zamanto aya, ta zamanto bayani ga mutanen da suke da hankali. Ya ku musulmai, lalle babu shakka musibu da farfaruwan abubuwa da suke ta faruwa na bala'o'i iri daban-daban ba komai ne ba illa gargaɗi ne ga musulmi domin su koma zuwa ga Allah, su koma zuwa ga gyara imaninsu, su koma zuwa ga gyara ayyukansu nagartattu, da ɗauke zalunci a bayan ƙasa, da isar da adalci da tsayar da shi a wato a cikin garuruwa. Babu shakka zalunci da nisantar shari'ar Allah babu abin da yake jawowa sai halaka da sababin halaka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ba mu zamanto masu halakar da alƙarya ba face mutanensu suna azzalumai. Wato ba mu kasance masu halaka alƙarya ba sai in mutanensu sun zamanto azzalumai. Ku ji tsoron Allah ya ku musulmai, ku mayar da al'amarin ku zuwa ga Allah, ku sallama ma shi Allah Tabaraka wa ta'ala tun kafin azaba ta zo muku, sa'an nan ku rasa masu taimakon ku a wajen shi Allah din tabaraka wa ta'ala. Ku yi biyayya da mafi kyawun abin da muka saukar a kanku daga wajen Ubangijinku tun kafin azaba ta zo muku fujua, sannan ku zamanto ba tare da kun sani ba, sannan kuma ku rasa waɗanda za su taimake ku. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa'adi, wa'adinsa kuma gaskiya ne, cewa ba zai azabtar da mutanen da suke tuba akan laifukansu ba. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa Ubangijinka bai zamanto bai azabtar da su ba alhali suna masu istighfari da neman tuba. Ya ku musulmai, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ni ba na canzawa abin da wa mutane na ni'ima har sai sun canza da kawunansu ta aikin sabo. Amma idan ina nufin mutane da mummunan abu, to shikenan babu wani wanda ya isa ya mayar musu wannan abun, ko ba su da makawa, ba su da gurin buya daga wajen shi Allah, sai dai ga wajen Allah din tabaraka wa ta'ala. Ya zama wajibi akan musulmi namiji, ya zama wajibi akan musulma mace, ka ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ya yi aiki domin gyara rayuwarsa ta gobe, ya kuma ta yi aiki domin gyara rayuwarta ta gobe, da kuma kiyaye da dukkan wata kafa wacce aka wakilta shi a kansa, har bai zamanto ya ba da ƙofa wani fasadi ya shigo a cikin al'umma ba. Kowa da irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora masa cikin mu, sarki a garinsa ya zamanto ya toshe wata kafa, bai bari ba daga cikin kafafen da Allah ya bashi ya yi sake har a fasadi ya shigo cikin wannan al'umma ko kuma ya shiga cikin mulkinsa. Babu shakka baya halatta gare shi ya zamanto ya sake ƙofa har an fito da ayyuka na zunubai waɗanda suke zamantowa na saba mashi Allah Tabaraka wa ta'ala. Waziri a gari yana da wata kafa da zai toshe a cikin kafafen da suke shigowa da barna. Baya halatta a gare shi ya bar wata ƙofa ta yadda za a shigo a yin zunubi a saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala a iya tsukin da yake mulki. Haka nan mai daidaita al'amura, administrator kenan a cikin ofis, wajibinsa ne Allah ya ɗora shi akan wata ƙofa da ya toshe wannan ƙofar, kada ya je bari yadda za a shigo da wani fasadi a cikin wannan al'umma ko kuma wani abu mai yaɗuwa na zunubi wanda zai ɓata safin musulmai a cikin irin matsayin da yake ciki. Ma'aikacin gwamnati wajibinsa ne, Allah ya ɗora shi akan wata kafa wanda wajibinsa ne ya toshe wannan ƙofar, bai zamanto cewa zai buɗe ƙofa ta yadda zunubi zai shigo mu cikin wannan al'umma ɗin ba. Haka nan daula ita kanta gwamnati, haka nan kuma dukkan jami'an tsaro, dukkan waɗanda Allah ya ɗora musu wani haƙƙi, wajibi ne an ɗora musu wannan haƙƙi domin su toshe wannan ƙofa, kada su yadda su bari ta yadda za su yi rangwame ta shigo barna ko wani zunubi wanda zai zo ya ɓata rayuwar al'umma. Bai kamata ba a ce dukkan waɗannan da aka ambata, haka nan masu anguwanni bai kamata su bar ƙofa wato ta saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya zamanto cewa an shigo da wani abu wanda zai cutar da wannan al'umma ta hanyar aikata aikin zunubi ba. Dukkan wanda aka wakilta shi akan aiki wajibinsa ne ya tsare ya kuma sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye shi wannan haƙƙin amanar da Allah ya ɗora masa. Haka nan mutum a cikin gidansa tare da ɗaiɗaikun iyalansa, shi ma karan kansa Allah ya wakilta shi akan ya toshe wata ƙofa, bai kamata ya buɗe ƙofar da zai shigo da zunubi wanda zai cuci wannan al'umma cikin rayuwarta ko sana'arta ko kuma wasu ayyuka na daban ba, bai kamata ba. Haka nan kowane ɗaya daga cikinmu shi karan kansa a karan kansa babu shakka wakili ne na Ubangiji, kada ya zamanto cewa ya buɗe wata kafa ko ya yi wani aiki wanda zai zamanto cewa ya buɗe wani zunubi wanda zai cutar da wannan al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye mu dukkan waɗannan al'amura. Duk wanda ya aikata wani sabo, duk wanda ya buɗe wata ƙofa cikin waɗanda aka ambata, ya buɗe wani sabo ya shigo cikin al'umma, to babu shakka Allah zai hukunta shi a ranar tashin alƙiyama. Ya ku musulmai, idan mutum musulmi ya wofantu daga mas'uliyar da wajibin da Allah ya ɗora masa, to kullum zai wofantar da abin da yake kansa, ya rinka zargin wasu daban. Wajibi ne ya zamanto cewa idan fasadi ya afku cikin al'umma, kowa sai ya ɗauki matakinsa. Idan ba haka ba, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sallakar da abokan gaba a kanmu, zai kuma saukar da azaba a kanmu, zai yi ramuwar gayya a kanmu, sannan zai wato zai kuɓuta, zai tafiyar da ni'imar da ya ba mu a lokacin da ba mu da ƙarfi, a lokacin da ba mu da dabara, babu ko babu makoma kuma sai gare shi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmai, hakika babu shakka faruwar musibu da bala'o'i baya kasancewa face sai da sababin abin da mutane suka aikata da hannayensu na ayyukan zunubi, na saba ma shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda daga cikinsu akwai manya-manyan abubuwa da suke jawo mana zunubai. Daga ciki akwai cin rashawa da cin hanci, akwai cin riba a cikin kasuwanci, akwai abin nan yaduwar alfasha da zunubai da luwaɗi da zinace-zinace da kashe rayuka da kuma wulaƙantar da bayin Allah, salihan bayin Allah zaɓaɓɓu, sannan da zubar da hukuncin Allah na shari'a, ba a kula da shari'ar Allah, sannan da tozartar da sallah da hana zakka a cikin dukiyoyi da kuma bin son zuciya da sha'awar ayyuka mutane da suke so na son zuciyarsu, sannan kuma da aikata munanan ayyuka wanda Allah Tabaraka wa ta'ala baya so, da kin bayin Allah, waliyan Allah, da yaduwar gishi a cikin ayyuka a ofisoshin gwamnati, a kuma cikin kasuwanni, a ko'ina, wato gishi ya wato da zalunci a tsakanin al'umma, ya zamanto cewa ba wasu sun saba da shaye-shaye, wasu sun saba da cin haram, wasu ba suna ganin ba za su iya rayuwa ba sai da cin haram din. Nau'o'in laifuffuka iri daban-daban, ga kuma dabarbaru wanda ake a cikin nassoshi na shi Allah. Allah ya faɗi abu ƙarara, sannan ana masa gyare-gyare, ana ta dabaru domin wai a samu cewa yadda za a yi a ci haram. A zo ana ba da shaidar ƙarya, ana ba da rantsuwa ta fajirci. Mutum ya zo ya rantse da Alƙur'ani zai tsare amana, ba zai iya tsare muku ba, rantsuwa ce irin ta fajirai. Sannan samar da jayayya da husuma da zalunci a tsakanin mutane. Saututtuka sun ɗaukaka na kiɗe-kiɗe da waƙoƙi da batsa da bayyana tsiraici da mata suke yi da sauraron waƙoƙi na haram da abubuwa iri daban-daban waɗanda sun halakar da gidaje. An renar da yara 'yan ƙanana akan wannan da sabon Allah, an cusa musu munanan ɗabi'u da sauran hanyoyi na sadarwa waɗanda ake yi a intanet na batsa da nuna tsiraici a cikin intanet da sauran abubuwa munana. Mutane sun sauƙaƙa wa kansu aikin sabo, suna ganin kamar ba komai ba ne. Babu shakka munanan ɗabi'u sun watsu, halayya sun ɓaci, gurabe sun gurɓata, sannan kuma munanan al'adu aka ɗauka cikin 'ya'ya maza da kuma mata. Har yaushe, har yaushe irin wannan rafkana? Har yaushe muka manta da sunnar Allah? Har yaushe muka manta da sunnar Manzon Allah? Har yaushe muka zamanto ba ruwanmu da kula da Allah? Har yaushe muka zamanto manzon Allah ma ba a mutunta shi, ba a mutunta dokokinsa? Shin kam mun aminta ne da makircin Allah? Mun aminta, mun yarda cewa abin da muke, mun aminta Allah ya saukar da bala'insa? Muna neman tsari daga amincewa daga makirci na Ubangiji. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa ni dai ba zan canza abin da ne muku ba na ni'ima hatta sai kun canza da karan kawunanku. Ku ji tsoron Allah ya ku musulmai, ku kiyaye fa Ubangiji, wallahi makircinsa da azabarsa ta wuce wasa. Lokaci ɗaya in ya riƙe ɗan adam, lokaci ɗaya idan ya taɓa wata gabarka, lokaci ɗaya idan ya ga dama zai iya tafiyar da kai. Ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala da jawa mutane bala'i iri daban-daban. Ku nesanci wato tanadin Ubangiji, ku ji tsoron azabar Ubangiji in dai kun kasance kuna ji. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa ka tambayi mutanen alƙarya sun aminta da in zo musu da azaba ta da daddare suna bacci. Ya sake cewa ka tambayi al'umma na gari sun yarda cewa in zo musu da azaba ta da hantsi suna wasa. Ka tambaye su sun amince da in zo da azaba ta, sun aminta da makirci na, sun aminta da tanadi na. Ubangiji ya ce ba masu aminta da makircin Ubangiji sai mutane taɓaɓɓu masu hasara waɗanda suka yarda ma kansu komai Allah yi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa shin kam bai isan muku shiriya ba ne ku mutanen duniya, bai isan muku shiriya ba? Mun halakar da mutane da yawa wanda mun ga dama sai mu samar muku kuma da irin zunubanku, mu yimke cikin zukatanku, Mu rufe zukatanku ku zamanto ba ku ji ba ku gani. Allah ya ce waɗancan alƙaryu da ne na ba ku labari ne akan su daga labarbarinsu. Ai manzanni sun zo musu da hujjoji mabayyana, ba su kasance sun yi imani ba da abin da suka ƙaryata tun kafin haka. Allah ya ce na yimƙe zukata ne suka zamanto cewa ba sa karɓan wa'azi, ba sa jin gargaɗi, ko ba sa yarda da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya musu. Haka nan kamannin su yake da kamar waɗanda muka yimƙe zukatansu cikin waɗanda suke kafirai. Allah ka yi tsira a bisa manzanka sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim da alayensa. Allah ka yi albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim da alayensa, domin kai abin yabo ne kuma abin jinjina. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka buwayar da musulmai da musulunci da musulmai. Allah ka yi mana rahama, ka ji tausayin mu. Allah ka ji kan iyayenmu da suka mutu. Allah ka ji kan iyayenmu mata da suka mutu. Allah ka ji kan malamanmu da suke raye da su waɗanda suka mutu. Allah ka kyautata halayyar mu ya Allah. Ubangiji ka kyautata halayyar musulmai. Allah ka sa musulmai su zamanto masu tuba. Allah muna roƙon ka saukar da abinci da zaman lafiya a bisa wannan jiha, kuma ka saukar da aminci a Najeriya gaba ɗaya Allah. Ya karayayye, ya wanda yake dawwamamme. Allah muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, da tseratar da mu daga azabar wuta. Ibadallah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.